Alaƙar Kroos da magoya bayan ƙungiyar Real Madrid fa ta lalace, shin menene dalili? Cucurella ya ce abinda Barcelona ta yi min a shekarun baya hakan ya ɓata min rai sosai. Duk da raunukan da ke damun Barcelona, amma har yanzu fa tana da madogara sakamakon wasu shaƙiƙan 'yan wasanta sun dawo. Na fuskanci duk wani munafunci da ake kulla a Real Madrid to daga kafa Arda Güler ke fitowa. Tsarin tafiyar lissafi ya tabbatar da cewa akan abubuwan da zamu tattauna game da batu akan shirinmu na yau. Like ɗin nan, comment ɗin nan da share da kuke yi a koda yaushe bai sauraro mu, idan ba ku sani ma ku sani, shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu gaggauta. Muna fatan za ku ci gaba da yin hakan. Jaridar Mundo Deportivo ta bayyana batun cewa duk da mummunan abin da ya faru da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a Stamford Bridge na samun raunukan 'yan wasa da kuma mummunan rashin nasara. Lissafi ya tabbatar da cewa ɗan wasa Fermin Lopez ya samu rauni, kuma ana tunanin ɗan wasan zai iya tsallake wasanni 4 ba zai buga ba. Amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da madogara. An lissafi ya tabbatar da cewa ɗan wasa Raphinha ya murmure kuma zai kasance a wasan da za a fafata ranar Asabar, wanda ake tunanin shi ma ɗan wasa Pedri Gonzalez zai iya shiga cikin tawaga kamar da jarida ta bayyana. Hans Flick ya ƙara da cewa Raphinha da Pedri su ne madubin nasarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kaka da ta wuce. Ya ce kuma dole ne su kasance a yanda suke idan suna son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta dawo kan layi. Ya ƙara da cewa nan da 'yan watanni masu zuwa tabbas za a ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta daban. Wannan shine babban abin da zamu iya yi muku alƙawari a kansa, kamar yadda Hans Flick ya bayyana. Cucurella akan batun barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana batun cewa shakka babu na ji haushin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sakamakon rashin bani dama da suka yi. Dan wasan ya ce da na yi nadamar barin ƙungiyar, amma daga yanzu sai na gane cewa barin ƙungiyar shi ya kasance mafi alkhairi a gare ni. Sakamakon tabbas a daidai wannan gaba duk wani abu da nake buƙata kuma nake son cimma tabbas na cin masa. Ya ce kuma barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya ƙara inganta min ƙoƙarina, kuma tabbas na san cewa da a ce na yanke hukunci akasin haka to tabbas da kawo yanzu ma ban cimma mafarki na ba, kamar yadda Cucurella tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana. Wata koko duba da yanayin tsarin tafiyar lissafin batu na gaskiya, zamu iya cewa alaƙa tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Toni Kroos da magoya bayan ƙungiyar fa tabbas ya fara tangal-tangal. Duba da yanayin tsarin tafiyar lissafa inda ɗan wasan ya fito ya bayyana batun cewa ɗan wasa Lamine Yamal shine ɗan wasa mafi kyau a daidai wannan gaba a daidai wannan lokaci. Idan ba za ku manta ba, tabbas a kwanakin baya ɗan wasa Toni Kroos ɗin ya fito ya bayani akan batun ɗan wasa Pedri Gonzalez. Bayan nan kuma ya ƙara da cewa salon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ƙwallon ƙafa a daidai wannan gaba ya fi kowane salo a ƙungiyoyin nahiyar Turai. Tab ijan wanda shakka babu za mu iya cewa magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. In banda ma Toni Kroos ɗin ne ma fa tabbas na san da ta nufa wani zancen ake a daidai wannan gaba. Sakamakon tabbas maganganun fa sun kausa musu zuciya. A cikin wannan shirin namu ne tabbas na fa zo in tona asiri ne fa ba iya labaran wasanni ba. Sakamakon na zauna na yi tunani na kuma duba mujallar jaridu. Na tabbatar da cewa duk wani munafunci da ake kulla ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid to shakka babu kada a raba ɗaya biyu ta kafar ɗan wasa Arda Güler yake fitowa. Sakamakon ko idan kuka yi duba da la'akari akan wasu wasan da suka gabata har zuwa na yanzu kawo wannan lokaci, duk wani tuggu, duk wani rashin mutunci na cin ƙwallo, creating chances ne, assist ne, to tabbas ta kafa ɗan wasa Arda Güler take fitowa. Bari dai in feɗe muku buri hawo tsiyarsa. Kun san cewa daidai wannan gaba ɗan wasa Kylian Mbappe shine top scorer a gasar kofin zakarin nahiyar Turai da kuma Champions League. To last 10 assist ɗin da ɗan wasa Arda Güler yi kwata-kwata guda ɗaya ne na Gonzalo Garcia, amma guda tara to tabbas daga kafar ɗan wasa Arda Güler ta fito. To kamar dai kullun yau ma dai comment section dai a buɗe yake, muna gayyata kowa da kowa ya zo ya faɗi tsarin tafiyar lissafin sa. Mun gode.